Ba Tinubu ba. Na rantse da girman Qur'ani, in ya kawo Hamana, in ba sai mun zaɓe sa a gurin uwa ta da ubana da mutum.
Gaskiya ne, wala haka yake.
Mai tamaka da Annabi Muhammadu, mai tamaka da Annabi Adamu, jikan Sayyidina Abubakar, jikan Usman, jikan Aliyu, jikan Nana Fatima. Wallahi ba za ku wulaƙanta mu ɗan gudu ne. Ta ku ce Allah ya taimaki Kahutu Rarara. Allah sa ya gaba da juna. Allah ba sa mace ta gari Asha, Asha, Asha Humaira. Allah sa ta gaba da juna.
Ka ce kowa ya kawo sai ka zaɓa. Kowa ya kawo.
Na rantsa da girman Qur'ani, in ya kawo mana Fir'auna, in ba hina na kaisa ba, Allah ya tsine mun albarka.
Kenan.
Birthday. Na'am.
A wannan ba tarara.
Tarara kai. Rarara give away. Give away. Birthday. Ni amun alheri. Dan zina ne ni.
A kana cikin alheri.
Kana
Na ji ka ce kowa Alhikima ya kawo ya zaɓe shi.
Fir'auna. Na rantse da Qur'ani, in ya kama da Fir'auna ma yana zaɓe shi. Na rantse da girman Qur'ani, duk mai bayarwa in ya rasa shege nake. Daga Balaraba Abdullahi sai Alhikima.
Alhikima yana bayarwa kenan.
Kai. Gashi.
Anya Alhikima yana bayarwa kuwa?
Kan gurin da kuwa tare shi fa Rarara, in dai ka rabe shi kai dan aljanna ne.
Haba.
Mai alheri ne kai, baya zama da munafiki, baya zama da maci amana. Duk wanda ka ga Rarara guda, na rantse da Allah ba mutumin kirki ba ne. Kahutu Rarara, na rantse da girman Qur'ani, in zai shiga aljanna, idan na gan shi ya zo a bayana he na haka ya wuce.
A ya fara gaba kenan.
Saboda ƙaunar da nake mai. Wallahi sai ya wuce zai shiga.
Kaf kenan.
In ba sai ya wuce.
Humaira fa.
Humaira ni da tura ta fada da gudu. Humaira Gawuna yana nan, Alhaji Babu yana nan a Kano, mu wulaƙanta. Su talatin garo kuma da yana nan mu wulaƙanta, mu mutanen Goggo ne, ba ma manta asalin mu.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya so Rarara Allah ka so shi, wanda ya kira Rarara Allah ya sa shi. In ba zai ba ne.
Na ji ka ce Humaira za ka iya tura ta tafa.
Wallahi tallahi aka ce ta cika na tsaya. Billahi alazim, Aisha Humaira, Aisha Humaira in ta shiga aljanna aka ce ta cika, in ba tuka ba zan shekara ba shege nake.
Ita ta shiga, ita ta shiga. Ita ta shiga.
Ita ce ƙarshe. An isa.
Inda ta za ta shiga dai.
Wallahi sai na tsaya. Ta zama ta ƙarshe.
Idan aka ce a cikin su mutum biyu ne, mutum ɗaya ne zai shiga.
Kuma duk wanda mu muna raye a garin Gudu da 'ya'yanmu guda huɗu, mahaifina Allah ya masa rasuwa, ina aiki a asibiti ga nan ƙaramin ma'aikaci. Na rantse da girman Qur'ani, duk wanda bai taimake mu a irin wannan ranar ba, mu haɗu da shi a lahira, ya kawo taliya da shinkafa a dafa a gidan mu zaman makoki.
Gaskiya ne.
In muka haɗu a filin kiyama, in ba yana ci gutsun uwarsa ba shege nake.
Allah, mun gode maka da ka ba mu iyaye na gari, da ka ba mu iyayen da za su kare mutuncinsu da mutuncin addininmu da kuma mu ma mutuncinmu. Wannan bawan Allah, a maganganun shi da na ji a wani bidiyo, har yana cewa yana da 'ya'ya huɗu. Wannan abun da yin ya affecting ɗin jikokin shi, ba wai 'ya'yan shi ba in future. That is just the reality. Tun da nake ban taɓa ganin jahili wanda ya magana na jahilci a social media irin wannan bawan Allah ba. Wanda ya yi maganganu izgilanci ga Allahu subhanahu wa ta'ala irin wannan tsinannen mutumin ba. Duk abin da za ku yi na harkar siyasar ku, wallahi in za ka Rara sujjada, mu ba ruwanmu da kai, ka je ka tabar sujjada. Akwai mutane da wanda sun yi wa mutane ƴan uwansu sujjada, wa'insu sun mutu, wa'insu kuma suna raye, za su mutu nan gaba, kuma za su iske abin da suka yi. Illa iyaka mu ce maka yi wa wani Allah sujjada haramun ne, mu kawo ma aya, in ka ki ka ta yi, Allah shi ya san yanda zai yi da kai. Amma maganganun da ya na izgilanci ga Allahu subhanahu wataala, ku ji maganar da wannan yake faɗa ba, ku ji maganganun da yake faɗa, mutane da na san ba su lura ba kuma da implication ɗin irin wa'annan maganganu. Ku ji maganganun da yake faɗa ba, cewa yake duk wanda yake tare da Rara ɗan aljanna ne. Yanzu kana gaya mana ko kuma kana cewa duk matsiyatan 'yan siyasa da karuwai da mawaƙa da 'yan fim da Rarara yake mu'amala da su gabaki ɗayan su 'yan aljanna ne. Wannan shine abin da kake nufi? Kuma kace wai duk wanda ya so Rara Allah ya so shi, wanda ya kira Rara Allah ya ki shi. To mu mun kira Raran, ba ma son shi, ba ma son shi. Sannan ku ji wani magana da yake faɗa ka Aishatu Humaira, yake cewa zai tura Aishatu Humaira cikin aljanna. Kai wannan yake tambayin shi, yake cewa wallahi tallahi in dai har aljanna saura su mutum, shi ba zai shiga ba, zai bar Aishatu Humaira ta shiga. Kai yake wani magana ce an isa, duk da wannan nimaran ka zai mini an isa a ce Aishatu Humaira ba za ta shiga aljanna ba. Wannan ba izgilanci ga Allah kake ba? Waye yake cewa a shiga aljanna? Kake cewa an isa, waye ne bai isa ba? Da waye kake? Da Allah kake. Waye yake cewa a shiga aljanna? Shine Allah subhanahu wataala. Tunda Allah ne yake cewa fayaghfiru liman yasha'u wa yu'azzibu man yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir.
Kun ga Allah li yaghfiru liman yasha'u, Allah shi yake yi wa wanda ya ga dama gafara, yace wane da wane da wane ku wuce ku shiga aljanna. Wa yu'azzibu man yasha'u, Allah shi yake wanda ya ga dama azaba, yace wane da wane ku tafi wuta, ko mala'iku ku kama su kai su ta. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Sannan kuma Allah meaning wala ala kulli, Allah is able to do all things, meaning Allah shi yake da iko akan komai. Ga wata Allah ya ce wa kazalika auhayna ilayka qur'ana arabiyyan litunzira ummul qura wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam'i la rayba fihi, yace fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Allah ya ce we reveal this Quran in Arabic language litunzira ummul qura, in order to warn the mother town, the capital town of the world, man hawlaha and the other nation around Saudi Arabia. Allah ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. There is only two portions in the day of judgment. Some people will be in the paradise and some people will be in the hellfire. Saboda haka wa'annan kalamin isgilanci ne ga Allah subhanahu wataala. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yasa har muka na fito zan yi magana akan wannan bidiyon. Wato arewa muka hede mu yi hakuri. Duk Najeriya babu wani wurin da Allah ya jarrabe su da jahilan mutane da kamar dabbobi kamar arewa. Kana cewa ko Fir'auna Rara yace ku je ku zaɓa, za ku zaɓa. Ku je ku zaɓe shi. Shi yasa a cikin Alƙur'ani ma Allah ya kwatanta wa'insu mutane kamar dabbobi. Allah ya ce ula'ika kal an'ami bal hum adallu, ya ce ula'ika humul gafilun. Allah ya ce wa'insu mutane suna nan kamar dabbobi. Dabbobi ma Allah ya kwatanta su da tumaki. Yanzu wannan me bambancin shi da dabba? Me bambancin shi da dabba? In ba dabba ba waye zai yi wayannan maganganun da kake? Wannan isgilanci ne ga musulunci. Sannan kuma bari ku ji shi Raran nan da kuke magana, kwanaki na ga har wani malami yana yi wa malam alƙali raddi akan Rara. Rara yana raba shinkafa, Rara yana taimakon mutane, Rara yana kaza, Rara yana kaza. Ke mai Rara yana taimakon mutane? Menene source genesis din samun kuɗin Dauda Kahutu Rarara? Mawaƙi ne. Ko da wani sana'ar Dauda Kahutu Rarara yake, the source, the genesis na samun kuɗin shi shine waka. Waka kuma haramun ne. Ga aya a surar Shu'ara, ga aya a cikin suratul Isra, sannan kuma ga aya a cikin suratul Luqman, wa minan nas man yashtari Allah hawal hadis. Abdullahi ibn Abbas kuma ya fassara ayan nan yace huwal gina'u, yace kuma abin da ake nufi shine waka. Saboda haka waka haramun ne. Idan wa duk abubuwan da Rara yake da kuɗin haram yake yi, ko da yayi bayin lada wurin Allah. Saboda idan Rara ya gina masallaci da kuɗin haram, duk wanda ya sallah yana da lada, amma shi bayi da lada. In ya biya mutane haji suka yi, Allah zai karbi ibadan su, amma shi kuma me, shi kuma bayi da lada. Saboda me? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne kuma baya karɓar aiki mai tsarki. Inna Allah ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah accepts the deed of those who are very righteous. Allah yana karɓan aikin tsarkakakkun bayi ne, shi kuma Rara ba tsarkakakke bane. Kudaden al'umma da 'yan siyasa suke sata suke bashi saboda yana musu waka, waka kuma haramun ne a musulunci. Saboda haka dan Rara raba aljanna ya raba shinkafa hebe. Amma ku duba wannan ɗan iskan, ka zo kana magana, wallahi Rara ya shiga aljanna wanda yake tare da, saboda aljannan an gaya ma ɗakin uwarka ne aljanna ko ɗakin matarka ne. Saboda haka wannan isgilanci ne da rena Allahu subhanahu wataala. Jahilai shi yasa Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Allah ya ce kada ku yi magana akan abin da ba ku da ilimi akai. Na sha faɗa, in ba ƙasa kamar Najeriya ba inda akwai kaskantattu wulaƙantattun mutane irin wannan, ina ne wani ƙasa ne wulaƙantaccen mutum da Kahutu Rarara har yake da ba wani sai a cikin al'umma? Ina ne wai Alhikima? Jahilan mutane which out ba ilimin addini ba ilimin zamani, jahilai kawai saboda Allah musu wata baiwa ta waka. In ba ka zaka mun arewa ba, ina waye Dauda Kahutu Rarara? Na sha da irin wannan magana. In ba arewa ba duk ka ga mi ina ne Dauda Kahutu Rarara? Mawaƙan da suka fi Rarara shahara da kuɗi da komai da komai, kuna jin ana wani abun da ya shafi al'umma suna magana? In ba arewa ba, waye Alhikima? Waye Alhikima? Wani ɗan iska, amma saboda kwaɗayayyu irin na kuma insha wannan mutumin kuma in ka Allah a cikin talauci zaka mutu. Dan duk wannan abubuwan da kake a cikin talauci, a cikin talaucin nan nake ga maka, an baka buhun shinkafa kwara ɗaya da kuɗi ₦100,000 ko 50,000, wanda ko iyalanka na wata ɗaya ba za su ciyar maka ba. Ka zo kake isgilanci ga addinin musulunci, kake faɗan maganganun da a dalilin wannan maganganun in ba Allah ya kiyaye ba, wannan a dalilin wannan maganganun Allah zai iya maka azaba ranar gobe kiyama. Saboda haka wannan ma Allah yana kiran ka janye kalamanka, ka tuba akan waɗannan maganganun da zaka faɗa. Idan za ku yi abu na siyasa, ku daina sa addini.
Ku daina sa addini. In za ka yi barara ka yabe shi, in za ka zaɓi Tinubu kowaye ne ma ka zaɓe, in ma Fir'aunan za ka zaɓa in an tsayar ka zaɓa.
Alhamdulillah, nake son dan yi
Wane ne Allah kamun a haifi Annabi Isa? Tunda Kiristoci sun ce Isa Allah ne, to wane ne Allah kamun a haife shi? Shin Annabi Isa ya halicci mamashi kenan? Wannan tambaya ce da musulmai suke ta min a private chat, a comment section, suna ta tambaya na wa'innan tambayoyin. To ina da amsa da cikakka da zan baku. Kuma ina so a yaɗa mu wannan bidiyon domin kowa ya san irin amsoshin da zai ba da idan wani ya tambaye shi irin wannan tambayar. Shi yasa na zo na yi bidiyo musamman akan amsar da zan ba da in public domin wasu su ƙaru. Bari mu duba a cikin Alkur'ani wane ne Annabi Isa. Quran chapter 4 verse 171 da Quran chapter 19 verse 35 da kuma Quran chapter 3 verse 39 duka sun bayyana Annabi Isa a matsayin ruhun Allah da kuma kalmar Allah. To tambaya gare ku musulmai, wane ne ruhun Allah kamun a halicci Annabi Isa? Kamun a haifi Annabi Isa, wane ne ruhun Allah? Tunda shi ne shi ma ruhun Allah, shi ne ruhun Allah. Wane ne ruhun Allah kamun a haifi Annabi Isa? Idan har kuka iya amsa wannan tambayar, to kun ƙaryata mu a cewar Annabi Isa Allah ne, kun ƙaryata mu. Ba mu da wata hujja da za mu iya ƙara baku. Ya tabbata shi ba Allah ba ne. In har kuka iya ansa tambayar wane ne ruhun Allah, wane ne kuma kalmar Allah kamin a haifi Annabi Isa. Idan kuwa ba ku da amsar wannan tambayar, to ya tabbatar da cewa Annabi Isa ba halittar shi aka yi ba. Tun asalin farko yana nan kenan. Tun asalin farko yana nan. To wane ne abu ɗaya wanda ba halittar shi aka yi ba a duniya? Shi ne Allah. To kaga Annabi Isa Allah ne kenan. Domin ba halittar shi aka yi ba. Idan ka ce an halicce shi ne, to ka gaya mana yaushe aka halicci ruhun Allah, yaushe aka halicci kalmar Allah. Yes, wannan shi ne abin. To muna gaya muku mun ce Annabi Isa Allah ne, kun ce ƙarya ne gashi. To duk inda ka zagayo, ka zagayo, ka zagayo, za ka dira ne akan junction ɗin Annabi Isa Allah ne. Baka da wata hujjar da za ka iya ƙaryata wannan magana. So duk wanda ya tambaye ka irin wa'innan tambayoyin, Annabi Isa ya halicci mamashi, ya yi kaza, ya yi kaza, menene menene, wane ne Allah kamin a haifi Annabi Isa? Wannan ansar za ka ba shi.
Duk lokacin da na yi karo da wani a social media, especially our Christian brothers, idan na ga mutum yana so yana magana ta ilimi ko kuma yana so ya fahimci gaskiya amma bai santa ba, nakan magana a kan shi ko Allah zai sa a dalilin magana na ya fahimci gaskiya kuma ya karɓa, ko kuma wani wanda yake da tunani irin nashi in ya ji bayanin da muka yi sai ya gane yadda abun yake. Wannan bawan Allah Kirista ne, za ku ji yana maganganu a game da ayoyi uku a cikin Alƙur'ani, yana cewa wai a amsa mar tambayan wa'annan ayoyin. Ya aka yi suka ce Isa ruhin Allah ne ko Isa kalman Allah ne? Za ku ga yana magana, ya yi tambaya kan Suratul Ali Imran, Quran chapter 3 verse 39, amma na san ya yi kuskure ne, yana so ya yi magana kan Quran chapter 3 verse 49 ne. Dan wannan ne yake magana akan Isa kalman Allah ne ba verse 39 ba, inda Allah yake cewa Iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhul masihu Isa bin Maryama. So kun ga Allah is giving you a glad tidings of a word from him. That particular word will be a Christ, will be a Christ. So Jesus is word of God according to this Quranic verse. Tambaya na biyu kuma za ku ga yayi tambaya Suratul Maryam, Quran chapter 19 verse 35. If you check Quran chapter 19 verse 35, za ku ga ayan tana magana kan iza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Iza qada amran, whenever Allah intend to create anything, he will only say unto you, kun, be, and the thing will be. So Jesus Christ is word of God according to his verse. Ta uku yana magana kan Suratul Nisa, Quran chapter 4 verse 171.
Where Allah said, "Ya ahlal kitabi la taglu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haqqa innamal masihu Isa bin Maryam rasulullah wa kalmatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min. Fa aminu billahi wa rasulihi wa la taqulu salasa." Ku duba wannan ayan fa. Abu na farko ta ce, "Ya ahlal kitab la taglu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haqqa." Say nothing in your religion concerning God Almighty except the truth. Innamal masihu, lalle shi Yesu, Rasulullah. Ayan fa da kake tambaya akan ta, farkon ayan ta ce na farko kar ka yi ƙarya, na biyu kuma ta ce shi Yesu na Rasulullah, annabin Allah ne. Baka ɗau wannan fassarar ba, ka je gaba, wa kalmatu alqaha ila Maryama. It is God Almighty who bestowed his word upon Mary. Sai ka ɗauki wannan. Wala taqulu salasa, say not Trinity. Duk baka yadda da wannan ba, ka ɗauki tsakiyar aya. Baka yadda da farkon aya ba, baka yadda da ƙarshen aya ba, amma ka ɗauki tsakiyar aya. I don't understand. Me yasa ba za ka karanta ayan gaba ɗaya ba? Ai farkon ayan, "Ya ahlal kitabi la taglu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haqqa." Haka ta faɗa, innamal masihu Isa bin Maryama. Shi Yesu nan ɗan gidan Maryam Rasulullah. Sannan fa Allah ya ce manzon Allah ne. Sannan ya ce wa kalmatuhu alqaha ila Maryam. It is God Almighty who decided to bestow his word upon Mary. Wa ruhun min, wannan wa ruhun min, shi tambayan da yake yi, wannan ruhin Allah yana ina? Dan wani musulmi ya mar magana kafin a halicci mai ramu. To amsan tambayan ga shine, ka gane me nake nufi ko? Wannan aya ko kuma wannan Suratul Nisa'i da Suratul Ali Imran da Suratul Maryam din gabaki ɗaya da kake magana, ai har an riga an haifi Yesu ya zo duniya aka saukar da wayannan ayoyin. Ka gane ko? To lokacin yana duniya shine ake gaya wa mutane wa ruhun min, shi fa ruhi ne daga Allah. Dan kaga tambayan da kake yi, wai da Qur'ani ya ce Yesu ruhin Allah ne, wai Yesu yana ina? Yana duniya, saboda ai an riga an haifi Yesu, ya yi zamanin shi har ya tafi, sannan aka saukar da su wa'annan ayoyin. To saboda haka suna magana akan Yesu kuma a lokacin Yesu ma ya riga zo duniya har ya tafi. Ba san ko kuna ganewa ba. Sannan let me educate you from biblical point of view. Many Christians fail to understand the meaning, the metaphorical and allegorical meaning of this word. Kalmal, Jesus is word of God. Kiristoci da yawa, bari mu gaya muku me ake nufi. If you read the book of John chapter 1 verse 1, Bible said, "In the beginning was the Word, and the Word was with God." So this word that was with God, that is the word that God Almighty used in creation of everything or whatever he wanted to create. If you read the book of John chapter 1 verse 14, Bible says, "The Word become flesh and dwell among us." The Word become flesh. Kun gane ba? So this word of God become flesh and dwell among us. Meaning the Word become flesh and dwell among us. That is Jesus Christ. When God Almighty spoke, pick the word, let there be Jesus Christ in the womb of Mary. So you see Jesus Christ, that is why Jesus Christ become flesh. If you read the book of Genesis chapter 1 verse 3, Bible says, "Let there be light," and there was light. You see, God Almighty used his word in creating that particular light. Let there be light, and there was light. In the book of Genesis chapter 1 verse 6, in the book of Genesis chapter 1 verse 9, in the book of Genesis chapter 1 verse 11, in the book of Genesis chapter 1 verse 20, and in the book of Genesis chapter 1 verse 24. Genesis chapter 1 verse 20, God Almighty said, "Let the earth bring forth living creation according to their own kind." And Bible said it was so. The same thing in the book of Genesis chapter 1 verse 20. God Almighty say, "Let the day separate from the night." Genesis chapter 1 verse 11. God Almighty said, "Let the dry land appear in the mid of the sea." And it was so. You understand? That is the why if you read the book of Psalm chapter 33 verse 6, Bible said, God Almighty created the heaven and the earth by his command. He said, "Let there be heaven and the earth." And it was so. The same thing in the book of Psalm chapter 33 verse 9. Bible said, by the command of God, God Almighty created the heaven and the earth and the sun and the moon by his command, by his word. In the book of Psalm chapter 33 verse 9. The same thing if you read the book of Hebrew chapter 11 verse 3, Bible said, It is by faith we understand that God Almighty created the universe by his word. Ban san ko Kiristoci ba ku karanta Bible ɗinku ba ne. Me wani abin confusion anan? Dan Qur'ani ya ce Yesu kalman Allah ne. In Quran chapter 3, Suratul Ali Imran, go and check Quran chapter 3 verse 15, and God will say, Inna masala Isa indallah, the similitude and the likeness of Jesus Christ before I, Almighty God, kamasali Adam is that of Adam. Khalaqahu min turabin. God Almighty created Adam from clay. Summa qala lahu kun fayakun. Allah said, let there be Adam, and there was Adam. Let there be Jesus, and there is Jesus. That is the word that Quran is talking about. Jesus Christ is a word of God. Because Jesus has no any earthly father. Jesus has no any biological father. God will say, let there be Jesus Christ in the womb of Mary. The same thing God will say, let there be Adam, and there was Adam. If you read in 1 Corinthians chapter 15 verse 45, Bible said there is two types of Adam. The first Adam was created by what? By clay. The second Adam was created by flesh. That is Jesus Christ. Both of them, when you look at Adam has no father, Adam has no mother. Jesus Christ has no father. You understand ba? So ban san Kristoti, how do you use, ban san ya kuke karanta littafin ku ba. What is confusing you da idan Qur'ani ya ce Yesu kalman Allah ne, Bible bai ce Yesu kalman Allah ba ne? Bible ya ce Allah ya halicci komai da kalman shi, ga ayoyin nan na ba ka je ka duba. So na maka wayannan misalin ne in dai har gaskiya kake so. Yesu kalman Allah ne. Sannan kuma Yesu da Qur'ani ya kira shi da ruhin Allah, wannan shi yake nufin shi Allah ne. We have been telling Christian, nowhere Jesus never claimed divinity. Nowhere Jesus Christ said, I am God, worship me. In the whole Bible, nowhere. Yesu bai taɓa cewa shi Allah ba ne. The word Trinity is not in the Bible. The word Trinity is unbiblical. The word Trinity is not mentioned in any version of the Bible. Even the fact that some Christians are using to defend the dogma of Trinity, according to 1 John chapter 5 verse 7, the 32 Christian scholars backed by 50 different cooperating denominations, they removed that particular verse from the Revised Standard Version. And the reason given to them, they say this verse cannot be found in the most ancient manuscript. They say they have checked the original scripture of Jesus Christ. The word Trinity is not there. So they remove it and throw it as a fabrication. They say it's a later addition. So the word Trinity is not in the Bible. Jesus Christ never claimed divinity. How can you tell me Jesus Christ is God when in the book of John chapter 5, verse 30, Jesus said, on my own self I can do nothing. As I hear, I judge. My judgment is just. I seek not of my own will, but the will of the Father who sent me. In the book of John chapter 12, verse 40, Jesus said, I have not spoken on my own authority, but the Father who sent me, he gave me a commandment of what I should, and what I speak unto you, and I know his commandment is everlasting life. How can you tell me Jesus is God? In the book of Mark chapter 13, verse 32, and in the book of Matthew chapter 24, verse 36, Jesus Christ was asked, Master, when this world will end? Disciples of Jesus Christ asked him, Yaushe za a tashin alkiyama? Jesus said, on that day and that hour, no one knows, not even myself, nor the angel in the heaven, but only the Father know when this world will end. So Jesus Christ is not God Almighty. Jesus never claimed any divinity. If you worship Jesus Christ as your God, in the day of judgment, God Almighty will judge between you and Jesus Christ, as Bible and Quran confirm in the book of Matthew chapter 7 verse 21, when Jesus said, not everyone who say unto me, Lord, Lord, will enter the kingdom of God, but those who do the will of God. Who are calling Jesus Christ Lord, Lord, the Christian? So Jesus said, not those people will enter the kingdom of God, but those who do the will of God will enter the kingdom of God. What is the meaning of will of God? Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah say, oh you who believe, taqullaha, fear God Almighty, haqqa tuqati as you can, wa la tamutunna, die not illa except wa antum muslimun, as a one who submit himself to the will of God. Jesus said, those who do the will of God will enter the kingdom of God in the day of judgment. He said, on that day, which day, the day of judgment, many will come unto me and say, Lord, Lord, we do not prophesy in your name. We perform miracles, signs and wonders in your name. We heal blind and lepers. We heal demons in your name. Jesus said, I will confess unto you, depart from me, I never knew you. You who worship me for nothing. Which people are worshiping Jesus Christ? The Christian. Matthew chapter 7, verse 20. Jesus said, they will be rejected by me. Why? Because in the Bible, nowhere Jesus Christ tell you to worship him. You are the one that decide to worship him. He didn't tell you to worship him.
And the same thing Quran confirmed this biblical statement in Surah Al-Ma'idah, Quran chapter 5, 114. When Allah said, "Wa qala Allah ya Isa bin Maryam," remember that in the day of judgment when Jesus Christ, God Almighty will say to Jesus Christ, the son of Mary, "A anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah?" Jesus Christ, the son of Mary, I do and tell Christian to take you and your mother as two God beside me? I do and tell Christian to worship you? When Jesus Christ hear this, he will shiver and fear with casting Allah. He will say, "Subhanaka, glory be unto you, Allah. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin. It is not for me, Jesus Christ, to say what I had no right to say. In kuntu qultu, if I tell the Christian to worship me, faqad alimta, you Almighty God, you know, ta'lamu ma fi nafsi, because you know what is in my inner mind. Wala a'lamu ma fi nafsika, but I, Jesus Christ, don't know what is concealed in you. Innaka anta allamul ghuyub. You Allah alone that have the knowledge of everything. Ma qultu lahum, I did not say unto them anything illa ma amartani bi, except what you have commanded me to tell them. Ani ibudullah, to worship God Almighty, Rabbi, my Lord, wa rabbukum, and also your Lord. Wa kunta alaihim shahida ma dumtu fihim, but when I dwell among them, I am over them, nobody worship me. Falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alaihim, but when you took me up, you are the watcher over them. Jesus never say any of you to worship him. Read the book of Mark, chapter 12, verse 29 to 31. A rich man who is looking for salvation, he come direct to Jesus Christ according to the book of Matthew chapter 19, verse 16, and Luke chapter 18, verse 18, and in the book of Mark chapter 10, verse 17, he said, "Good master, what good should I do to enter the kingdom of God?" Jesus said unto him, "Why do you call me good? For if you want to enter the kingdom of God, obey the commandment." What is the commandment? According to the book of Mark chapter 12, verse 29 to 31, Jesus said, "The Lord our," this hear this word, O Israel. This is the first commandment. Hear this word, this, O you children of Israel. The Lord our God, the Lord is one. You should love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength. Jesus said, this is the first commandment, and there is no any commandment that is greater than this commandment. Second commandment, you should love your neighbor as you love yourself. The same thing in the book of John, chapter 17, verse 3. Jesus said, this is life eternal, that they may know you as only true God, one true God, and Jesus Christ whom you have sent.